Wannan ita ce matar da ta haifi 'ya'ya 10 rigis a lokaci ɗaya. Wannan matar ita ake kira da suna Amina, asalinta 'yar ƙasar Comoros ce amma tana zaune a ƙasar Faransa. Abin da zai baku mamaki, ta haifi 'ya'ya 10 lokaci ɗaya. Nan take a labari ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ji labari har ya karrama ta, ya mata kyautar euro miliyan 2, sannan kuma ya bata babban gida na alfarma a cikin ƙasar Faransa, bugu da ƙari har da mota ta alfarma irin mai ibar family ɗin nan, doguwar motar nan. So nan take abin da ya bani mamaki, na ce a lallai wata miyar sai a maƙota. Wannan matar inda a Afirka ta haihu, ba magana ake ta a karrama ta ko a bata kyauta ba, magana ake ta ya za a samu madarar da za a shayar da wannan babies nata. So Allah Ubangiji ya sa mu dace, amma gaskiya lallai kam wata miyar sai a maƙota.